Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. ‘Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai mutum yana so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, in dai mutum yana so Allah ya masa nasibi na kasuwa, in dai yana so Allah ya masa farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai mutum ya yi wannan sirrin, to zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma da yanda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in dai kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, in dai kana so Allah ya ma nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, in sha Allahu ta'ala. Kuma ɗan kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, restaurant ne da kai, supermarket ne da kai, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in dai kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancin nan naki, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. Kuma ke ma dukkan abin da kike sayarwa, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, yi amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa, idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabb, ya Rabb" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, ko mace ko namiji, to sai mutum ya ƙudurta niyya. Sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'allahi qalilan ma tazakkarun."
Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa jama'a su riƙa zuwa wajena daga ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. In sha Allah to ko mace ko namiji sai mutum ya yi wuridin amman yujibul muɗarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'allahi qalilan ma tazakkarun. 900. Wato ana yin sa ne kullum 900 tsawon kwana 7. Yau 900, gobe 900, jibi 900, gata 900, da haka sai an yi kwana 7 cir ana yi ba a yi fashi ba. A rana ta 10 za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji in dai ka yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa, za ka ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace in dai kin yi za ki ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Idan kuma kai almajiri ne ko kai malami ne, wani ɗan kasuwa ya zo ya same ka ya ce maka yana so ka masa addu'a yanda Allah zai kawo masa buɗi a harkar kasuwancinsa da yake, ka masa wannan sirrin in dai ka mar zai zo maka da godiya da fatan alkhairi in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗaya. Bisalam.